Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, ga zaɓe yana matsowa na gwamnoni. Da farko, kowa ya sani mu a tafiyar mu ta Kwankwasiyya muna da ƙarfin gwiwa cewa dama Abba ya ci zaɓensa ya gama a nan jihar Kano. Wanda dama jihar Kano ita ce cibiya ta Kwankwasiyya. Shi ne wato tushe, duk wani guri za ka samu reshe ne. To bisa ga wannan, kowa ya sani idan tushe, idan foundation ya yi ƙarfi ya ginu, to dama kana da garanti a kan sama. Don haka duk masu tunanin cewa Kano kawai muke da ita ko kaza, wannan shine kuskure. Domin shi kansa mai faɗin wannan maganar ya san Kano ita ce tushe na Kwankwasiyya. To idan kwa tushe aka tabbatar cewa iya da ƙarfi, to dama sama ta riga ta samu kuma za ta zauna lafiya. Abin da nake so in kira ga al'ummar jihar Kano da ma na kowace jiha, amma musamman mutanen Kano, shine ranar Asabar mai zuwa mu daure mu fito mu yi zaɓe, zaɓe na gaske, ba irin wanda muka yi Asabar ɗin da ta wuce ba. Domin Asabar da ta wuce ba mu yi zaɓe a Kano ba. Domin abin da Kwankwaso ya samu kusan miliyan 1, da abin da Tinubu ya samu kusan 700,000 da wani abu, da abin da Atiku ya samu 130,000, duka idan ka haɗe su ba a yi zaɓe gaba ɗaya har na Peter Obi, duka a Kano ba a yi zaɓe na ƙuri'a miliyan 2 ba. Baya da cewa 2019 da ta wuce, Buhari kaɗai a Kano ya samu wannan kusan miliyan 2n, banda abin da Goodluck ya samu da sauran 'yan takarkaru. Ka gaba ɗaya ba fito zaɓe ba. Kuma ka ɗauka daga 2019 zuwa yau 2023, mutum nawa muka ƙaru a Kano? Population ɗin, adadin ma wanda suke da katin zaɓen ai sun ƙaru. Ina mutanen suke? Kwata-kwata Kano ba su zaɓe ba. To mu sani duk yanda muke son mu kama Kano, mu fito mu ƙwaci Kano, wannan rayin fitowar zaɓen naka kai kaɗai ka zauna a gindin bishiya kana ganin ashen da an fita ko baka je ma ƙuri'a ka ɗaya ba ta rage komai ba, wannan kuskure ne. Da kai da abokan shirarka ka ce ku tashi mu je mu dangwalo mu dawo. Da haka Peter Obi ya performing ɗin da i, domin mun samu labari an gaya mana Kiristoci a rumfar zaɓe sai ka ga wani iya kiran wani iya cewa wane baka zo kai zaɓe ba har yanzu, ga haifa an kusa gamawa. Kowa in ba a ganka ba sai an buga ma waya. Haka ya kamata mu ƴan mata, zawarawa, matan aure, tsofaffi, duk wanda zai iya dama tsoho baya bin layi, duk mara lafiya mai buƙata ta musamman baya bin layi. Mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mi ruwan ƙuri'a. Idan ba mu wannan ba, mu mun san muna da majority, amma rashin fitowa zaɓen nan zai kada mu. Mu yi ƙoƙari mu wannan.